وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Ramadan, hijira 1442, daidai da 20 ga watan 4, 2021, a wannan anguwa mai albarka ta Tumfure, a wannan masallacin Juma'a mai albarka, masallacin Juma'a na 11, a wannan gidan mai mai albarka, gidan man Alhaji Babangida National. Muna roƙon Allah ya ƙara wannan wuri ci gaba, ya ƙara masa kariya, ya ƙara wa dukiya albarka da sauranmu gaba ɗaya. Kowa Allah ya sanya ma dukiyarsa da zuri'arsa albarka. Iyayenmu mata da maza da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka sausaya musu, Allah ka yafe musu. Saura da muke raye, Allah ya sa mu cika da imani. Manya-manyan malaman da suka yi wa musulunci aiki a Najeriya, tun daga Sheikh Usman bin Fodiyo da almajiransa, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Ismail Idris, sauran malaman sunna na fili da na ɓoye, marigayen Allah ya yafe musu. Rayayyu Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau gaba ɗaya. Ubangiji ta'ala ka taimake mu, ka ba mu iko mu faɗa daidai, kuskure Allah ya tsare mu. Muna nan a cikin Suratul Hijir. Jiya mun ajiye akan aya ta 45, za mu ɗora kan aya ta 46 zuwa yadda Allah maɗaukacin sarki ya ƙaddara mu kai, insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين.
To, daman jiya mun fara bayani sai kuma lokaci yayi. Allah yana mana magana akan almuttaqun. Allah ya gaya mana masu takawa, wata masu tsare dokokin Allah gwargwadon iyawa, masu barin abin da Allah ya ce a bari gaba ɗaya. Allah ya ce sakamakonsu shine jannatin wa uyun. Na da aljannoni, suna da idan ruwan ruwa daban-daban na marmari a cikin gidan aljanna. To idan sun zo aljanna sai a ce udkhuluha bi salamin aminin. Ku shiga aljanna bi salamin, kuna amintattu, ciwon kai ya ƙare, hawan jini ya ƙare, corona ta ƙare, menene ciwon shuga ya ƙare, ulcer ta ƙare, ‘ya'ya masu sa zafin kai sun ƙare, mace mai sa ciwon kai duk ta tafi, tawayan dukiya, matsaloli duk gaba ɗaya sun ƙare. Aminin bisalamin, kuna amintattu. Ko kuma udkhuluha bisalam, ku shige ta kuna cewa assalamu alaikum. Sannan aminina, kuna amintattu, ba sake tsoro ba damuwa. An yi amfanin da kalmar udkhuluha bisalam saboda assalamu alama ne na zaman lafiya tsakanin kowa da kowa. Shi yasa a musulunci da maza da mata duk ana musu sallama. Idan ka zo ka ga mutane ka ce assalamu alaikum, alama ya nuna ba cuta ba cutarwa tsakaninka da su. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tura tawaga, a cikinsu akwai Usama. To sai ga wasu Larabawa can suna kiwon dabbobi, da suka hangi waɗannan runduna na musulmai sai suka tsere a guje. To sai mutum ɗaya bai gudu ba. Da rundunan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi so, sai ya ce assalamu alaikum. Kaga in kace mutane assalamu alaikum, alaman na yadda da ku, kun yadda da ni, la darara wala dirara. Kawai sai Usama ya zare takwabi, assalamu alaikum, yana yi wa kansa. Assalamu alaikum, ya ƙi ya amsa sallama, yana yi wa kansa. Mutumin sai ya juya. Kawai sai Usama ya rufa da shi gudu.
Ƙarshe ya cin masa, aka zo bishiya, suka dinga ɗawafi a bishiya har Usama ya kashe shi. Sabbai suka yi shiru. Ana zuwa gida suka ce ga aikan da ka mana, ga abin da ya faru, ga wani ya ce ya yi kalmar shahada, ya ce assalamu alaikum, Usama ya kashe shi. Sai annabi ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Yanzu yayi kalmar shahada, yayi sallama, ka kashe shi. Ma za ta qulu bi la ilaha illallah idza ja'at yawm al-qiyamah? Idan ranar tashin alkiyama la ilaha illallah ta zo ta kama Usama, ya zai da ita? Sai ce ayya manzon Allah, ƙarya yake, ya faɗa ne dan ya kwaci kansa. Sai annabi ya ce hallan shaqqaqta qalba, me yasa baka tsaga zuciyarsa kaga gaskiya ne ko ƙarya ba? Da ya ce assalamu alaikum alama ne na aminci. To tsakanin musulmi da musulmi, yasa manzon Allah ya ce kuna so ku shiga aljanna lafiya kalau, to afshu salama bainakum, ku watsa sallama a tsakaninku. Ina haɗu da kai assalamu alaikum, ka haɗu da ni assalamu alaikum. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan ce assalamu alaikum, ka ce mu assalamu alaikum, ko ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sallama ya nuna aminci ne. Idan kuna tafiya ku biyu, sai ɗaya ya fita ta ƙofar masallacin nan, sai ɗaya ya fita ta nan, in kuka sake haɗuwa, manzon Allah ya ce ku ƙara yin sallama, wani assalamu alaikum, assalamu alaikum. Kuma in kuka haɗu kuka yi musafaha haka, manzon Allah ya ce in na sake hannunka ka sake hannuna, an gafarta mu, an gafarta ma. Kaga ashe ba da gwiwa, to ban ga ta yadda aka ce an gafarta wa wani ba. So ka ba da gwiwan hannu, kuna tabbata abin da za a iya samu a tafin hannunka, to za a iya samu a gwiwan hannunka ma, ko ba haka ba? Inda za a samu a tafin hannunka, gwiwan hannunka ma za a samu. To yanzu gafaran ake mana bakin ciki. Ko ka kuskura ka gaisa da mutum, mutum fa mai tsafta, mai kima, mai mutunci, hannunsa lafiya kalon, ka zo dai kai haka, ku haɗa gwiwa da gwiwa nan, amma haka da manzon Allah ya ce in kun yi an gafarta, ka ce kul za ku mutu. To idan kuka yi hakan kuka mutu kuka shiga aljanna, mutuwar bata muku kyau ba ne? Idan ka je gida ma aka ce ka yi sallama, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Duk gidan da zaka je sai ka ce assalamu alaikum, a adkhul, assalamu alaikum in shigo, ka ji shiru, assalamu alaikum in shigo, shiru, assalamu alaikum in shigo, shiru, to koma. Kar ka kuskura ka kara sama da uku, sai dai in a yaƙinin ka kasan gidan yana da zurfi ba a ji ba. Kuma ba a sallama kana santan ƙofar mutane wanda daga an buɗe sai gidan, a gefe za ka tsaya sai ka yi sallama. Sahabi ya zo gidan Sayyidina Umar ya ce assalamu alaikum, shiru, ɗaya, biyu, uku, sai ya juya. Umar da ya gama shagalin sai ya ce ba kamar na ji sallama, sai aka ce ai wane ne, ya ce a kira shi. Me yasa ka yi sallama ɗaya, biyu, uku ka juya? Ya ce annabi ne ya ce in mutum ya sallama ɗaya, biyu, uku ya juya. Sai ya ce ko ka kawo hujja ko kuma yau sai ka sha bulali. Wannan sahabi sai ya je ya samu sahabbai suna zaune, ce ga abin da ya haɗa ni da Umar. Sai suka ci affafaf, wani yaro ƙarami za mu tura ka, Abu Sa'id al-Khudri dan yaro je ka. Sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce to ni ma yaro ƙarami na ji da kunni na manzon Allah ya faɗi wannan magana. Sai Umar ya ce a to shikenan, magana ya kare. In an kai sallama ɗaya, biyu, uku, to kai haƙuri ka koma, abun ba naci ba ne. Mun gane ko? Kenan musulunci ya koyar da mu sallama tun daga nan duniya. Sallama haka za mu ci gaba da yin ta har ranar da mutum zai mutu. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina yaquluna salamun alaikum. Mutanen kirki ranar da za su mutu sai mala'ikan mutuwa zai ce musu assalamu alaikum wane. An sha ji ba ɗaya ba ba biyu ba, mutum ran da zai mutu sai aji ya ce wa alaikumus salam sai ya mutu. Mala'iku ne suka masa sallama ya amsa, sai aka ɗauki ransa. Alladhina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibin yaquluna salamun alaikum. Ce assalamu alaikum. Kaga in ka ji amma sallama zaka mutu, to abu ta ma kyau. Idan mutum aka ɗauki ransa zai haɗu da Allah, nan ma sallama. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. Gaisuwar su ranar da za su haɗu da Allah shine salam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Idan za su shiga aljanna.
Nan ma haka, udkhuluha bi salam zalika yawmul khulud. Ku shiga kuna amintattu, ko ku shiga kuna cewa assalamu alaikum, shine ranan shiga. Idan sun bar filin alkiyama za su tafi zuwa gidan aljanna. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Masu gadin aljanna idan sun ga 'yan aljanna sun zo sai su ce assalamu alaikum, kun ji daɗin ku, ku shige gidan aljanna, za ku dawwama a gidan aljanna. Kaga mutumin kirki a duniya sallama, in ya zo mutuwa sallama, in ya tashi a kabari sallama, a filin alkiyama sallama, mala'iku sun raka shi gidan aljanna sallama, waɗanda za su karɓe su duci su kai su gidan aljanna nan ma sallama. Ko ina ɗan aljanna yana tare da sallama. Ashe sallama babban abu ne. Hisa annabi sallallahu alaihi wa sallama yana tare da sahabbai, sai wani ya zo ce assalamu alaikum. Sai annabi ya ce wa alaikumus salam laka ashara, kana da lada 10. Ɗayan da ya zo sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai annabi ya ce masa wa alaikumus salam wa rahmatullah, kana da 20, lada 20. Ɗayan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ma manzo Allah ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu, kana da 30. Kai ɗaya riwayar aka ce ɗayan ya zo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Annabi ya ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu, kana da 40, lada 40. Sai sallama gwargwadon yinka gwargwadon ladanka, gwargwadon yinka gwargwadon ladanka. Idan za ka shigo gidanka yi sallama. Idan za ka shiga ɗakinka kai goro ne aljihun zaure, nan ma ka yi sallama, ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kenan ko a ina sai ka yi sallama. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna nan ma sallama ne. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan madha salaman salama. In ka haɗu da ni assalamu alaikum ahlul janna, assalamu alaikum, wannan yi sallama, wannan yi sallama. Wannan shine rayuwar gidan aljanna gaba ɗaya. Shine Ubangiji ta'ala ya ce udkhuluha, ku shiga aljanna bi salamin aminin. Idan 'yan aljanna sun shiga aljanna, 'yan wuta sun shiga wuta. Ta sauran ashabul a'raf su ne 'yan bayan kanta, su ba sa aljanna ba sa wuta. Kaga rikici ya same su. Me ya zaunar da su ba sa wuta ba sa aljanna? Aiki biyu ne. Ko dai la'alla da aikinsu mai kyau da aikinsu mummuna ya yi daidai, ko kuma sun je sun yi mutuwan shahada amma kuma sun saba wa iyayensu. Shahada ta hana su shiga wuta, saba wa iyayensu kuma ya hana su shiga aljanna, sai a ce a girke su a can. Yin shahada ta hana su shiga wuta, saba ma iyaye ya hana su shiga aljanna, ko kuma sun yi aiki 50-50. To su ma idan 'yan aljanna suka kalle su sai su ce a ha'ula illadina aqsamtum la yanaluhumullahu bi rahma. Ko 'yan wuta wa'annan ne kuka rantse da Allah cewa Allah ba zai musu rahama ba saboda sun yi laifi kaza, sun yi laifi kaza. Yalla ya ce ai wa'annan za su shiga aljanna. Sai 'yan aljanna ce musu udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ku shiga aljanna ba bakin ciki ba tsoro. Su kuma 'yan a'rafi za su kira 'yan aljanna wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. An salamun alaikum lam yadkhuluha wa hum yatma'un. 'Yan araf za su ce aljanna assalamu alaikum ya aljanna, kun more, mu ma muna nan muna jiran tsammani a nan ko za a zo a yi belin mu. Daga baya Allah saboda rahmarsa sai ya belin su. A taƙaice dai in mun fahimci wannan ayan ta nuna mana ahammiya na muwatsa sallama. Idan kaga ba a sallama to ba aminci, amma da zaran nan in kaga mutum ya ce maka assalamu alaikum sai ka ji hankalinka ya kwanta da shi. Ce assalamu alaikum sai ka ji hankalina ya kwanta da kai. To sallama abu ne mai kyau. Na'am.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce sai muka zare, ko zan zare duk abin da ke cikin kirazansu na ƙiƙi juna. Duk wanda ka gani a cikinmu ne yana da wani gillo a zuciyarsa, sai dai na wani ɗan kaɗan ne, na wani da yawa, na wani ya kusa kashe shi, wani makan ma ya kashe shi nasa. Kun gane ko? Shi sa an hana gibtu, wata an hana hasadu da gillu, sai dai a abu guda biyu kacal. Kaga mutum Allah ya bashi sanin alkur'ani, kace kam ina ma da ni ma irin wane ne na san alkur'ani. Kaga wani Allah ya bashi kuɗi yana ta taimakon addini, kace ina ma da ni ma haka ne. In ba wannan ba to ba abin da ya halatta. Me ake ce mahasada? Shine burin ni'imar da wani yake ciki ta kauce. To kaɗan ne daga cikin mutane ba su da hasada jama'a. Hasada, baƙin ciki, damuwa, kuma sai mutum ya zo ya kasa bacci, ya kasa hutu. Wani Allah ya bashi arziki, kana ta masa baƙin ciki, shi bai san kana yi ba. Wata sai ya kira ka waya ya ce da zai samu riban miliyan 5, sai ka ji numfashin mutum ya ƙara ɗaukewa, sai gwajin hawan jini malam. Kai baka san ma wani ba kana tare da shi ba, amma kaman ya mutu in ya ji ka ci gaba. Ba kuna jin baya faruwa? To matar mutum ma akwai wanda take masa bakin ciki yayi. An yi wani mutum cikin magabata, ka gane cewa in kana samun kuɗi kai wai kana soyayya da matarka, sai ka je ka ce mata kullum yana ci riban kaza, to ka ci gaba da faɗa. Ko kuma haka kawai duk cinikin da kai ka zo ka baje ka ce ta irga, to ka ci gaba. Ko kuma ka je ka ce mata kai albashinka kaza yanzu ma an ƙara ma kaza, to ka je ka ci gaba da faɗa. Wani mutum da ya je gona sai tsinci kuɗi mai yawa, sai ya ce ka san tsiyar mata fa, yanzu wannan kuɗi in na gaya mata ban san abin da zai faru ba, amma na san hikiman da zan yi. Sai da ya bari cikin dare ya tashe ta ya ce zan gaya miki wani sirru, amma sai kin ɗauki alkawarin ba wanda zai ji. Ta ce wallahi tallahi ba mai ji. Sai ya ce to kin gani nan kullum ina yin koyi, yanzu mai gida ba ka gaya mun muna soyawa? Ka ji kwaɗayayya dangin kuliya ko? Ya daga ƙarƙashin gado ya ce kin ga kwai ni na yi shi. Ta ce a shi kenan, ba za ki gaya kuwa ba. Ta ce safe ta haɗa masa abin karyawa, lokacin fitanka gona ya yi, tana so ya fita ta fita barbada. Daga fitansa ba izini, gidansu an ji labari, ƙawayenta sun ji labari, makwabta an ji labari. Kafin rana ya faɗi har magana ta je wajen sarki cewa mijinta yana yin ƙoyi 100 kullum. Shi fa guda ɗaya ce mata yake, amma rana bata faɗi ba an ce yana ƙwai 100. Kai sai da sarki ya ce a kira shi. Ni magana ta yawa a gare ni, yanzu kai kullum kana ƙwai 100. Ya ce ranka ya daɗe. Ya ce duk wannan yadda aka yi magana na matana ne ta faɗa. Ya ce ka ji kuɗi na tsinta, na ji tsoron in gwada ta, in na gaya mata wannan sirrin ta riƙe, na san in na gaya mata na tsinci kuɗi za ta rufe. Ya ce ta kuɗi mai yawa na tsinta, yanzu na gwada ta ne tun akwai ta gagara cin jarrabawa. Sai sarki ya yi murmushi ya ce to kowa ya ji, sai ya je ya ci gaba da gaya matarsa sirrinsa duka. Sai ya ce kai kuma kuɗin masarauta ta baka fi sabilillahi. To wani faɗansa ne ma yake gaba da shi. Allah ko wanda ɗansa yana Allah Allah ya mutu zai samu wani abu. Balle mata, ba na ce fa wai aje a ɗaɗɗaure musu abubuwa fa. Wani alhaji ya biya matarsa kujeran haji, zai gaya mata a murna murna kaza kaza lafiya kalau. Bayan fa an biya ne an yi murna, wata ran sai ya dawo ƙarfe 9 dare ya ce a dama markunu, da Allah ka zo ka damu mutum waye waye, wallahi ni kaza kaza. Taki ya je tashi babbar ta masa kunu, ai sai je sai da kujera kawai, bai gaya mata ba. Ita kuma tana ta bare ɗaiɗe, an sanar da lokacin tashi. Yaushe ne tashi? Mai ce ba ni na biya ba, zan zo in ɗauke ki in kai ki ai. To shi kenan. Jirgi ɗaya ya tashi, wance ya a mu namu ya kusa tashi, ashe nasu yana ƙasa, yana ƙarƙashin ƙasa. Malam jirgi ya gama tashi gaba ɗaya. Ya aka yi haka? Ya ce sai ran da kika dama mun kunu. To sai da aka tsallake shekara ɗaya biyu ya yi komi ba ta sani ba.
Ima da ke ɗan iyawa ne. Sai ran da jirgin su zai tashi bai wuce awa 2 ba, ya ce mata wallahi in bata shirya ba, an gama komi yanzu jirgi zai zo. Ai da ta fisgi zani za ta shiga ɗakinta sai ta yi kicin. Ta ga ba jere, ta yi banɗaki, ta ga ba gado. Malam da zani daban riga daban, sai dai a Jidda aka yi waya da gida cewa wallahi tana Jidda. Na ce Allah ya ma albarka. Kaga nan gaba ai ba kunu ba, ko bohol za ta tona. To don haka ɗan adam duk wanda ka gan shi yana sai ya je yana da gillu, amma wani nashi da sauƙi. Shi sa manzon Allah shi kaɗai ne aka wanke shi tsaf. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro, yana cikin yara, yana wajen Halimatu Sa'diya, aka ga wasu sun zo sun kama shi bi sun kwantar da shi, sun yanka kirjinsa, sun cire zuciyarsa, suka wanke, suka mayar, suka ɗinke. Yara suka zo suka faɗa a gida, ta ce ita ɗan amana ba za ta yi riƙewa ba, ta mai da shi. Tun rana aka wanke zuciyarsa, shi Salimu Sadar. Allah duk abin da za ka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa tana wanke. Iblis ɗinsa kuma ya musulunta, amma kowa yana da Iblis arni. Yanzu matsiyacin yana bakin masallaci yana jiran ka sai an gama ya fita. In kai wasa daga nan ya kai ka 3:30 ko 3:30 ta wuce. Ma manzo Allah an wanke masa zuciya tsaf, amma kowa da ka gani malam yana da ɗan baƙin ciki kaɗan a zuciyarsa, sai dai ya danne. To a ina ne za a cire wannan baƙin ciki? Bayan an yi hisabi an tara duk 'yan aljanna zalla, sai an je za a shiga aljanna, sai Allah ya ce a tsaya. Sai Allah ya ce mumini wane ɗan aljanna da mumini wane ɗan aljanna, mumini wane ɗan aljanna ya zalunci mumini wane ɗan aljanna. Amma fa dukan ku 'yan aljanna ne, amma ɗaya ya zalunci ɗaya. Ta yaya? Wataƙila haka kawai ya ga kayi sabuwar galila, da aka zo sallah a tahiya sai ya zauna a gefen ta ya ƙi tashi da wuri. Kana tashi sai ta koma alkyabba. Kaga ai mugunta ne. Muna yara ko wani ya girme mu sosai, duk an mana kayan sallah ba amar ba. Akwai wani yadi da aka yayi wasiliki, to yana da irin abin da ake turawa Boris da yara suke na Boris ɗin nan. Da sai mu ta tura shi ba zai dana mu ba, amma ran sallah kawai sai ya ce ku zo. A'a, sai ya fara ɗaukan wani abokinmu an masa silikin nan. Yau shi yake tura shi da kansa. Ga shi dai muna yara amma muka ga abun ya saba da yadda muka sani. Ka san duk wanda ya san Boris, idan ana turawa in ta samu rigar ka ta nannaɗe sai ta daddage ta. To yana tura shi sai yana janyo rigarsa yana so ya sa ta ta dandake. Wala abun mamaki ko sai silikin da aka ja ya tsasa kawai sai ta ja sai ta yanta ɗinsa ta fasa masa farce. Shi wancan an tura shi a banza, rigarsa lafiyan ta kalau. Shi wannan yayi turin banza, ya sha rana kuma ya tsasa ta fashe kuma bai da kayan sallah. Ka duba ba, kaga damuwa ta kai damuwa. To mumini ne sai ka samu ya cuci mumini. To idan an je sai Allah ya ce kai wannan muminin wannan ya cuce ka, amma yanzu da kai da shi duk matsayin ku ɗaya watakila a gidan aljanna. To tun da ya cuce ka a duniya ba zan rage masa matsayi ba, amma kai da ya cuta na ƙara ma matsayi. To idan ya ƙara wa wannan matsayi sai wannan ya ji baƙin ciki a zuciyarsa kamar ya mutu. To idan ya ji wannan baƙin cikin shine an yi ramuwar danne masa galila. An yi ramuwar in an zo ana maciya mutum ya shigar da hannunsa ƙarƙashin kwano ya ɗebe nama. Kasa akwai irin wayannan ko? Wani kullum an zo maciya sai ya sa hannu ya lalime nama. Shikenan wani da ya gane haka kawai sai da aka masa miya da nama ya cinye, sai ya aika wani yaro ya sayo masa karago sai ya zuba a miyar kuka. Yana zuwa malam da ya laluma ya hada ya zuba ya tauna, Malam Umar ya ce ba komai. Kaga ai yan uwantaka ake nunawa. Yanzu saboda rashin ganewa mun an kawo abinci sai mutum ya ce wa bari in fara da sunna. A'a, da bidi'a kake farawa. Wa ya ce ma farawa da sunna na bidi'a ne? Ai sunna ne farawa da nama. Sahabbai abin da suke yi shine in wannan ya ga naman sai ya tura gaban dan uwansa, shi ma wancan ya tura wannan, amma ana budewa ka ɗauki cinya bari in fara da sunna. Ba gaskiya kake faɗa ba, ka fara da bidi'a ne. Ka gane ko? Ai shi sa musulunci ya koyar da haccin abinci. Aka ce duk abincin da ɗauka ake yi, dibino, ɗan wake, Waye waye mai abincin ya halatta ya ɗiba da yawa, amma kai da ba mai abincin ban ana cin ɗan wake ko dibino, sai ka tambaya, ka yadda ni ina da katon baki ko katon hannu ina haɗa ɗan wake uku uku ko hudu? In ya ce na yadda, to za ka iya haɗa, amma in ba haka ba ɗan wake ɗaɗɗe za ka na ɗauka. Mai abinci ne, haka musulunci ya koyar. In gane ko musulunci ya gama da komai. To wannan bakin cikin da an ƙara wannan matsayi shi ba a ƙara masa ba, sai Allah ce to ku shiga aljanna. Daga sun sa kafa za su shiga aljanna, to wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Wannan haushin da ya jin ka na ƙara wancan girma sai Allah ya zare, dan gidan aljanna ba bakin ciki ba ne, ba gidan bakin ciki ba ne. Kun gane ko? Amma malam, duniya gidan bakin ciki ne. Komin son matarka take ma, komin samun kuɗin da kake yi, komin zaman lafiyan da ake yi, komin lafiyanka, wata ran sai an bata, wata ran sai an samu tashin hankali, wata ran sai ranka ya ɓaci. Amma lahira babu wannan. Wa naza'na ma fi sudurihim min gillin. Allah ya ce za mu cire gillu da baƙin ciki da hasada da ke cikin zukata, su zama ikwanan ala surudin mutaqabilin, yan uwa suna kan gadaje suna kallon juna. Ka san matar duniya in kuka haura da ita, sai a zo gado ɗaya ake, amma tana kallon kudu, kana kallon arewa. To matan gidan aljanna Allah ce kasiratu tarfi ne, su kullum mijinsu kawai suke kallo, ba sa juya wa miji baya. Da haka 'yan aljanna da 'yan aljanna ikwanan ala sururin mutakabilin, suna kishingide akan manya-manyan gadaje na aljanna suna kallon juna. Ba bakin ciki, ba bakar magana, ba tashin hankali, ba damuwa, ba yunwa, ba satar mutane, ba 'yan bindiga daɗi, babu kaza, babu kaza, babu kaza, sai dai akwai, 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 akwai a gidan aljanna. Allah ka mana baiwa da wannan. La yamassuhum fiha nasabun. A gidan aljanna wani wahala da gajiya baya shafin su. Nan duniya duk yanda kai sai ka gaji. Komin kyan mota, komin abin da aka shirya mata, yanzu a ce a kama hanya daga nan Gombe za a tafi Legas, sai ka ji ka gaji. In ka ce ma to kwanta ka ta bacci awa 24, za ka ji ka gaji. In an ce to me ka fi so a duniya, ka ce nama, ce to shikenan zauna ka ta ci, da kanka za ka nemi a raba ku da naman. Me ka fi so na sha, a ce yi ta sha, sai ka ce ka gaji. Duk abin da ka sani ake jin daɗi a duniya, in an ce yi ta yin sa, wallahi da kanka sai ka ce a raba ku. Amma a gidan lahira to ba wahala, domin gidan lahira ba bacci, domin wuya yake sa a yi bacci. Gidan lahira ba rana ba wata, ba dare ba rana, duk sun gama aikinsu a nan. A'a, hutawa ne a gwangwaje kawai yadda ake so, ta jin daɗi kawai. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin, kuma ba za su fita ba, domin ka san babban damuwa ranan fita. Babu abun da ke damun mutum duk girman hotel dan mutum yayi bacci ya farka ya ji kararrawa ya ji me, sai ya tuna yanzu nan da awa 3 kuɗin sai ya yi expire, ya san aiki ya same shi. Gidan haya komin kyansa, sai ka tuna ranan fita, ina nitsuwa. Hisa Allah ya faɗi wata magana, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah ya sanya muku in dai nitsuwa ne to a gidanku na kanku. Gidanka na kanka ko bai da kyau, to kafi nitsuwa a gidan wani mai kyau da ba naka ba. To a gidan aljanna ba fita, domin yanzu inda an ce za a fita a gidan aljanna da jama'a akwai tsoro. To amma in an aljanna suka shiga aljanna, ‘yan wuta suka shiga wuta, aka yi ceto aka gama, sai Allah ya kira mala'ika ya ce a kira mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo sai Allah ya ce mala'ika je ka tsakanin wuta da aljanna. In ya je sai ya ce kira su, sai ce ya ahalal janna, sai mu leko in Allah ya yarda. Ka ɗauki remote ka ɗan yi haka da gilas, ce na'am, ce ya ahalan nar, sai su leko su can. Eh mala'ikan mutuwa ya ce kun san, eh mala'ika ya ce kun san wannan, jama'a wai bai santa ba? Ya mun santa. Sai Allah ya ba shi wuka ya ce yanka mun ita. Hadisin Muslim haka ya nuna. Sai mala'ika ya kwantar da wuka, ya kwantar da mutuwa, ya yanka ta kamar rago. Mutuwa ma ta mutu. Ko wani zai ce Allah ya ci kanta, ban sani ba. Mutuwar ma ta mutu. Idan aka kashe mutuwa, Sai a turo wani mala'ika ya sake kira, ce ya ahlal janna, ce na'am, sai ya ce kuludun bila maut. To a ci gaba da dawwama ba mutuwa. Habba yan aljanna sai tsalle. Ya ahlan nar, ya koya wata kuludun bila maut, kuma ku dawwama ba mutuwa, sai bakin ciki. To kaga ashe cewa ba za a fitan nan ba yafi komai daɗi. Amma yanzu duk daɗin da ake ji a gidan aljannan an ce za a fita, to aljannan an shiga har abada, har gaba da abada ba fita. An dinga tafiya kenan, tsufa babu, talauci babu, cefane babu, azumi a tsakiyar zafin rana babu, makara a sahur babu, kiran sallah babu, tuƙi babu, komai ya kare. Yanzu nan sakamako ne a ta jin daɗi kawai. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna gaba ɗayan mu. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Ko ba za su taɓa fita daga gidan aljanna ba. Ko mutum ya nemi ya fita sai an ce ba inda zaka je. Balle ma na san da wuya. Na'am.
نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
To Allah ya shiga wani labari daban. Nabbi ibadi, ba wa bayina babban labarin nan. Anni ana al-ghafurur rahim. Ni mai gafara ne mai jin kai. Jama'a, me yasa aka kawo wannan? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna hadhihi ummatukum ummatun marhuma. Wannan al'ummar taku al'umma ne da za a jikanta. Yace azaban da za a mana duk a duniya ne. Shi yasa wani azabar da za a masa, wallahi kangararren da za a bashi, kullun yana tare da polisawa. Ya kashe wannan kes ɗin ya baro mar wannan, ya kashe wancan ya kunto mar wancan, ya toshe wancan ya bula mar wancan. To iya azabarsa kenan. Ko kun sa akwai irin wannan yara? Wani kuma iya azabarsa muguwar mata, gashin safe daban, suyar rana daban, babbakan dare daban. Duk abin da ya taba masiba, anguwa bai isa ya hana ta zuwa ba, biyayya ba za ta yi ba, da daddare a yi kwanan zaune. Ya ƙaro mata ya banu. Wani da ya ƙaro mata malam, duk ranar kwanan ɗakin ɗayar sai ta cika daro da duwatsu, sai shar akan kwano har asuba. Amarya ba ta yi bacci ba, miji bai yi bacci ba, ita ma ba ta yi bacci ba. Kaga muguwa kenan. To kaga mutum ya haɗu da irin wannan matan, to ya shiga uku shi ba. To wata iya azabarsa kenan. Wani bawan Allah da ya auro wata mata, da ya shigo gida yana ta kallonta, sai ta ce ya kake ta kallona? Sai ya ce wala kin yi kyau ne. Ta ce to amma albishirin kadi da kai don muna gidan aljanna. Ya ce ta yaya? Ta ce Allah ya baka mace kyakkyawa dirarriya iri na kalli, sai ka ce ka gode ma Allah. Allah ya ban wani hargitsatsen miji irin ka, ni kuma na yi haƙuri. Da haka ashakiru wasabiru fil janna. Da mai gode wa Allah da mai haƙuri suna gyara ne. Ya ce aje na yadda. Ba zaman lafiya ya fi wannan rikicin ba. To amma muguwar mata kafin ya faɗi ɗaya ta faɗi goma. Na sha gaya muku, malamai masana suka ce mace tana iya yin magana sau 27,000 a rana. Amma namiji an ce komin surutunsa baya yin magana sama da 7,000. Kuma in ka kula sosai, in gida akwai mata, kai ai yanzu yanzu nan na ji motsin mashin, na ɗauka mashin ɗin babansu ne. A ai babansu kasiya ne da shi. To wannan ɗin ba kasiyar ba ce, to me wannan magana? Ai yanzu wata cinnaka na ga ta ɗan wuce ta bakin ƙofar ɗaki na, yanzu namiji zai wannan magana? Yau ɗin nan gaba ɗaya na tashi yawun baki na yana surutu ba gaira ba dalili sun dinga yi. Amma namiji yawanci in namiji ya yi magana to tana da amfani. To wani iya azabansa wallahi matarsa. Wani cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijin Barira, ba zan faɗi sunan shi ba ne, shi da matar dubbayi. Ba ka'ida in aka yanta mace tana da dama ta zauna da mijin ko ta ki zama da shi. Da aka yanta ta ce ba zama da shi. Ya ce mata haɓa ke kuwa ko wasa ne? Ta ce ba batun wasa. Sai ya ga kawai ta zuba lifaya ta yi waje, sai ya ga ai zama bai kama shi ba, sai ba ya ɗora jallabiya ya ɗora hula ya bita.
Sai ta rufa a dubu, ya ce kai in na tsaya sanya fa sai in kwanci shi ma ya rufa a dubu. Da ya ga ta sha kwana kawai sai ya fashe da kuka, yana kuka yana binta. Sai ga manzon Allah ga Abubakar Siddiq, sai suka tsaye da ita, sai gashi ya zo yana haki, gemunsa ya jiƙa da hawaye har yana ɗiga. Manzon Allah ya ce Barira, ki ji tausayin mutumin nan. A san namiji bai iya soyayya ba. Ta ce ya manzon Allah, umarni ko biko? Sai ya ce biko. Ta ce to ban komawa, amma da umarni ne. Sai ta sake rufawa, sai gemu ya sake jika da hawaye, suka sake rufawa da ita yana ba ta haƙuri. Manzo Allah ya ce Abubakar, ka yi mamakin son da yake mata, ka yi mamakin inda take mar. To wani iya azabarsa wallahi matarsa, wani kuma iya azabarsa wallahi babansa. Wallahi wani yana haɗuwa da mugun baba, duk abun da yayi wallahi baban nan ba zai gode ba, ya ci mutuncinsa, ya zage shi, ya yi menene. Wani ya zo yana mun complain, ya ce sun saya wa babansu rago a sallan da ta wucen nan, matansa uku kowa sun saya mata taure-taure, sun siyo abincin da za a ci, sun yi komi. Sai ya miƙe ya fashe da kuka, ya ce sun rena shi, ina taurensa. Kun gane ma'anan? Shi fa rago nasa, matansa kowa taure-taure, an kawo masa komi, zai fashe da kuka, to shi kuma ina nasa tauren? Fi sabilillah, wani abin daidai ne. To sai alajina aka kawo wani shi ma ya saya wa babansa rago, ya dukkansa rago, mamarsa rago. Sai baban ya tada masifa, to ya zan yi da gyara su ran sallah, kuma sallan akwai sauran kusan ya kai kwana 15. Jama'a, wannan ya gode. Wani mutum ya kawo karan ɗansa gaba wajen Sayyidina Umar, ya ce baya mar biyayya, baya mar kaza. Umar ya ce a zo da ɗan. Sai Umar ya ce ina da bayani. Da ya tashi auro mama ta, ya auro marar tarbiyya. Da ya tashi sa mun suna, ya sa mun kyankyaso. Na nemi min aure, ya ƙi mun aure. Sai Sayyidina Umar ya jawo bulala. Dattijo ya buɗe baki yana jira a zabgawa yaro, sai ya ji bulala a keya. Ya ce ai kai baka ba da naka haƙƙin ba, baka auro mamar kirki ba, ka sa masa mugun suna, ka ƙi kamar aure. Wanda yi wa ɗa aure wajibi ne akan baba. Dole he baba ya wa ɗansa aure, haƙƙi ne. Amma kun ga yanzu ba a yi a gari ai, ko kwana yi? Yanzu waye baban sai masa aure a nan kake gani? An karen na kaji shiru, ba wanda zai faɗa. To shi kenan, tunda Allah hore ma ka ɗauke masa sai ka yi, amma dai asali wallahi a kansa ne. Sheikh Usaimin ya ce in ɗan ya ce mata ɗaya ba ta yi ba, ya ƙaro mata biyu. In ya ce biyu ba su yi ba, ya ƙaro mata uku. In ya ce uku ba su yi ba, ya ƙaro mata hudu. In ya ce hudu ba su isa ba, ya ce kai ma ba ka isa ba. Ma kun ga ai ba a yi. To wani kuma jarrabawansa wallahi mai gidansa, sai ya haɗu da mai gida mugu. Ko baya faruwa jama'a? Wani duk neman kuɗin da aka yi, sunan mai arzikin ne mai arziki, amma ya fi mai arzikin ma wahala akan dukiyar. Amma in ya canja riga bala'i, in ya ce zai aure masifa, in ya sai fegi ya shiga uku. Ko ba irin wa'annan jama'a? Wani kuma azabarsa yaronsa, ya cuce shi ta nan, ya tsakuri ta can, ya gipciri ta can, ya mintsini ta can, ya masa gadar zare ta can. Wallahi wani sai ya iya turo wa mai gidansa barayi. Jama'a, ko ba a yi? Na faɗa kwanan nan, wani malami na ga ya faɗi wata magana, ya ce wani ya sai da gidansa miliyoyi, sama da miliyan 10. Sai makwabcinsa ya zo ya ce da Allah zai aurar da yarsa, yana neman ya bashi bashin 250,000, ba da abin da zai aurar da yarsa. Sai ya ce tabbas an kawo mun kuɗi na cikin dare, amma ka san matsalan kuɗi, sai da safe ka zo ka karɓa. Da ya ji an kawo kuɗi, sai ya je shirya barayi, suka duro gida, suka ce kawai kawo kuɗi. Ya ce akwai haƙuri, kuɗi akwai. Tattara musu kuɗi za a fita, ya ce yana da magana, su yi haƙuri. Wallahi makwabcinsa ya yi wa makwabcinsa alkawari kar ya ce ƙarya yake yi, zai bashi bashin 250,000, su bashi 250 ɗin. E oga ya cire, ya ce wannan ne makwabcin aka? Ya ce wallahi shi ne. Sai ya ce to shi kenan. Sai ya zaro 'yar ƙaramar, sai ya harbe shi, ya ce haɗa kuɗinka duka je ka. Ya ce to shi ya ce mu zo. Ya gaya makwabci. To kaga wani yaron gidansa ya manta da cewa riƙe amana shi yake sa a yi arziki.
Jama'a, yanzu in kana da mai gida ka riƙe mar amana, ka ƙara riƙe amana, yana ƙara yadda da kai ne ko yana ƙara rashin yadda da kai? Wallahi yana ƙara yadda da kai ne. A wani wuri ta nan, watakila wasu sun san abun, a nan wata kasuwa ta hakan nan, wani da mai gidansa in ya aike shi wani wajen sai 20,000 ta rage, kawai sai ya je ya ajiye 10,000, ya ajiye 50,000, ya ajiye. Shi mai gidan ya ɗauka ko komai na tafiya. Sai da wata aka ɗan samu wani ɗan carkewan ciniki, ana neman wasu 'yan kuɗaɗe, sai ya ce bari ya zo. Da ya je sai ya zo da miliyan da rabi. A ina ka samo su? Ya ce kuɗinka ne, canji ne nake ajiyewa. Mai gidan tsabar farin ciki ya ce na baka su kuma na biya ma kujeran haji. Ya bashi su kuma zai je Makka. Sannan inda ya yarda da shi 70, yanzu sun kai nawa? 100. Shi amana a wajen masu gida shine babba. To wani iya azabarsa yaronsa, wasu kuma azabarsu hukumarsu ta gashi malam, ko ba a samu? Wasu kuma azabarsu talakawan, kowa da irin azabarsa. Inna hadhihi ummatukum ummatun marhuma. Wannan al'umma manzo Allah za a mata rahama, azabata mafi rinjaye a duniya ne. Kowa yanzu in ka bincika zaka samu akwai nashi ɓangaren. Wani kuma wallahi azabarsa sai Allah ya manna masa talauci, komai ya taba ya tsuke, komai ya taba wallahi sai abu ya tsaya mar. Jama'a, talauci ba azaba ba ne shi ma? Wani ya ce babban ma. To ranar tashin alkiyama in Allah aka je lahira, sai Allah dan tausayawa sai ce a kai an hada ka da muguwar mata, ta gama gasa ka ai wuce. An hada ka da mugun da ya gama ma babbaka, wuce. An hada ka da mugun mai gida, mugun yaro, mugun waye, shikenan. Kaga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma ce da za a mata rahama. Ko kuma mutum yayi sabon Allah, Allah ya kama shi tun a duniya. Kaman yaya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kasrat dhunubal abdi, idan zunubin bawa yayi yawa amma bai tuba ba, bai yi aikin da za a yafe masa ba, shi kuma Allah baya so ya masa azaba, to akwai abin da zai mar. Ibtalahu Allahu bil huzni, sai Allah ya jarrabe shi da bakin ciki, li yukaffirahu anhu, dan ya kankare mar. Haka kawai mutum ya tashi daga bacci, sai yaro ya shigo, baba a ba mu kuɗin break, sai kwas rankwashi kuɗin break kawai. Mamar ta fito ta ce a kawo ma abinci ne, da sai kin tambaye ki kamun nace miki Allah ya baka haƙuri, in bai bani ba zaki hana ni ne? Kaga ai babun tashin hankali ba ne. To sai ya tashi, wani zaka kun saba fa wasa da dariya da shi, ranar kana taba shi, malam bana son irin wannan wasan ba, ka ji shi dai ko dai an tabo ka ne, wallahi ka sake gaya mun yanzu hukuma za ta shiga tsakanina da kai. Kaga abin da bai abin ya kawo ba, ko kuna jin jama'a baya faruwa da mutum? Wata ran zaka ga ka tashi a tsume, waye da ke ka? A'a. Waye taba ka? A'a. To ka tsokani Allah ne baya so ya ma azaba, sai ya kunna ka. To jama'a, da azaba da a kunna ka a duniya wanne yafi sauƙi? Wala gwanda a kukkunna ka a duniya yafi ma sauƙi. To kaga duk dai al'umman manzon Allah, Allah baya so a mata azaba ne. Allah ka tausaya mana. Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim. Da haka ka bawa bayina labari ne mai gafara ne. Sannan Allahu arhamu bina min anfusina. Allah ya fi mu jin tausayin kanmu. Jama'a, kowa a nan ya fi tausayin kansa fiye da kowa. Amma ba ku gane misalin ba, da wani mai ta'addanci zai shigo yanzu ta wundon nan da wundon, Allah ya kiyaye fa, ta kowane wundo masu ta'addanci sai su bar wannan ƙofar kadai. Idan ka ji wani yana cewa ina mai tafsiri, ina mai jan baki, ya tsira ne. Ko ba haka ba ne jama'a? Amma karon farko kam to kowa ta kansa zai yi. Ashe ka fi son kanka fiye da kowa. Kaji mutum yana cewa ina wane, ayyo yana kan gado ne, habba malam. Amma wuri yayi wuri, gudu ake. An yi yaki, aka kama jinjirin wata mata, aka tarwatsa su, ta gudu, sai ta dawo. Da ta dawo aka kama ta, ta ɗauki ɗanta ta bashi nono. Sai manzon Allah ya ce yanzu wannan matan za ta iya jefa ɗanta a wuta? Aka ce a'a. Sai ya ce Allahu arhamu bina min hadhihi bi waladiha. Allah ya fi jin tausayin mu fiye da yadda mace take jin tausayin ɗanta. Da haka in ka ga mutum musulmi a al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama a wuta, wallahi lalacewarsa ta kai inda ta kai. Amma sai Allah ya ba shi uzuri da dama. Akwai fa wanda za a zo a turke shi gaban Allah, duk aikin kirki babu, Duk aikin kirki fa babu. Sai Allah ya ce ina ya dace a kai ka, sai ya ce wuta. Sai Allah ya ce amma fa ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah kuma da gaske ka faɗa, to da wannan je ka aljanna. Amma wallahi duk aikin kirki bai ba. Kaga wannan al'umma fa al'umma ce da za a mata rahama. To ashe mu ƙara gode wa Allah da mu har Allah ya tsame mu muna sallah akan lokaci, muna sauraron karatu, muna jin maganan iyayenmu, muna bin abin da ya dace gwargwadon hali. Wallahi mu ƙara gode wa Allah, wannan rahama ce. To Allah ya ce a gaya wa bayi yana da gafara, yana da jin kai, mu kuma muna roƙonka Allah ka mana gafara. Amma fa wa anna azabi huwa al-azabul alim, azaba ta kuma azaba ce mai raɗaɗi. Kada mutum ya sake kuma ya ji ana ta maganar rahama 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 sai ya miƙe. Ya baka azumi, ya ce rahamar Allah tana da yawa. Ya kake wasa da sallah, ya ce Allah yana da rahama. Duk wanda yake wasa da ibadar Allah aka taba shi ya ce ai aljanna ba na mai rabo bane, a shi kan alama zai shiga wuta ne. Duk wanda kaji ya ce wai ba zai aiki ba, aljanna na mai rabo ne, alaman dan wuta ne. I'malu fa kullun muyassarun lima kulikala. An ce ku ta aiki, kowa zai yi aikin abin da aka hore masa, zai zama masa mai sauƙi. Dan kaga mutum na zuwa masallaci aka ce a masa shaidan imani, yana koyon karatun alkur'ani, alaman zai shiga aljanna. Amma duk aikin banza a nan yake, to alaman zai shiga wuta kenan. Haka azaban Allah azaba ce mai daɗaɗin gaske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da mutum ya san yawan rahamar Allah, da har kafiri ma sai ya ce yana ga zai shiga aljanna. Amma da mutum ya san girman azaban Allah, kowa sai ya ce ba zai shiga aljanna ba. To shine ake so mumini ya zama bainal khawfi war raja. Idan lafiyanka kalau, ba ciwon kai, ba komi, ka kaddarawa akan ka da rahamar Allah zaka shiga aljanna. Amma kuma Allah ina tsoro kar ka kona ni. Amma in cutan ajali ta kama ka, to ka kaddarawa kanka cewa zaka shiga aljanna. Ba a zuwa gaban Allah da me da tsoro. In dai cutan ajali ya kama ka, kaddara kawai Allah ya sa ni sallah nayi, ya ce na yi azumi nayi, Allah ya ban daman nayi aikin haji, Allah ya ban daman nayi zakka, ina fita neman halal ɗina, ina komi, na san da wayannan Allah zai ji tausayi na, zai sa ni a aljanna. To sai Allah ya kyautata zaton da kai, sai ya baka rahamarsa. Allah ka shiga tsakaninmu da azaba. Mu je malam.
ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟ قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
To mun gama da wannan kissa gaba ɗaya kenan. Akwai tambayoyi ko? To muna so karatun namu da komai ba ma so ya wuce awa guda. To tunda akwai tambayoyi, mun samu sabuwar gaba, to sai a yi tambayoyin. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe kuma za mu dora karatu in Allah ya yarda.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Mana Allah ya saka da alkhairi. Akwai tambayoyi guda biyu kamar haka. Mai tambaya na farko ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara wa ilimin ka albarka.
Amin
Ya ce malam, tambaya na ita ce, mahaifiyata tana aure a wani gida, kuma mijin nata mai ƙaramin ƙarfi ne. Mu yaranta ne kuma muke riƙe da ɗawainiyar gidan. To matsalar ita ne mijin yana shaye-shaye, kuma mun hana shi iya hana amma ya iya bari. Kuma idan muka kai mata kayan abinci sai ya kwashe ya sayar. To malam, shin ya halatta a raba auren?
E, ka san a musulunci idan mace ba ta da aure, ga babanta ga ɗanta, To wanda ya fi dace ya aurar da ita ɗanta ne. Me yasa? Don shi ɗanta zai yi sha'awan ta je wajen da hankalinta zai kwanta, wajen mutumin kirki, fiye da babanta. In ya gaji da zaman gida, in uba ya gaji, zai ce shi dai ta bar gidansa kawai, amma ɗa ba zai taɓa yadda da wannan ba. To kaga a nan kenan ya kamata sai a gyara irin wannan. Yin bincike a aure yana da muhimmanci. Kaga watakila wannan rashin bincike ya janyo. A musulunci akwai wuraren da ya halatta a yi bincike, kuma kai in an tambaye ka ka faɗi gaskiya ba ragi ba ƙari. Kai kuma da ka zo ka yi tambayan, kar ka zaga ka ce na tambayiwa ne ya ce kaza. An ce a harkan mu'amalan dukiya, a harkan mu'amalan auratayya, a harkan mu'amalan makwabtaka, ba a ɓoye. Wane, na sayi gida a anguwa kaza ko na sayi fegi, ya kake ga zama da mutanen? A wannan mutanen kirki ne, iya sani na da su, alhamdulillah. Ko kuma a'a, kai, wannan wurin akwai rashin tarbiyya, tsakaninka da Allah, ba ragi ba ƙari. Wani, ina so in yi mu'amalan dukiya da wani, ya yake? Kai, wane kul, amma fa tsakaninka da Allah. Ko kuma a'a, wallahi iya sani na da shi ba mutumin banza ba ne, amma tsakaninka da Allah. Wane, muna so mu ba wane yarmu, ko wane, ko za mu auri yar wane, ya kake gani? A wallahi yana riƙe mata, alhamdulillah, bawan Allah ne, tsakaninka da Allah. A mutumin kirki ne amma za ta dawo. Ka sa akwai irin wannan ko mutumin kirki ne amma za ta dawo da wuri. To duk wannan ka faɗa, wa'annan abu uku ba a ɓoye ɓoye. To kaga yanzu ta kai ga an yi aure kuma ga matsala. Mu abin da za mu ce a nan, inda baya sallah kam, to wannan fatawarsa daban. Amma yanzu tunda yana shaye-shaye, zai a koma ta hannun waliyansa, ta hannun malamai, a je a zauna da shi, a masa wa'azi, a yi ɗaya, a yi biyu, a nusantar da shi. Idan an ga alheri, abu yana canzawa, shi kenan. In bai canza ba kuma aka ga rabuwan ya fi alheri, to yi gunillahu kullum min sa'ati. Yau dan kada ya zama yana ta cutar da duk wanda ake cutar da mahaifiyarsa, hankalinsa ba ranar da zai kwanta. Duk wanda aka ce mijin mamarsa yana shaye-shaye, ban ga ranar da hankalinsa zai kwanta ba. Duk wanda zai yi ƙoƙari yana wanda ciyar da mamarsa a wannan lokacin ba haƙƙinsa ba ne, kan mijinta ne, ya je ya kawo, shi kuma shine ɗan neman kuɗi, ya je ya sayar. Ina jiya masaran da wani zai bare mar baki. To kaga irin wa'annan abun dole ne a sa inaya, amma mu ci a raba aure ba, a je a yi gyara wajen da za a iya. In abu ya gagara kuma, to Allahu alam. Na'am.
Malam, Allah ya saka alkhairi. Mai tambaya na biyu ya ce, malam, ina so ka ɗan mun ƙarin bayani akan su wane ne Khawarijawa da Mu'tazila.
Kawarijawa wasu irin mutane ne. Dama abin da ake cewa al-khawarij ai al-khuruj ne, fita ne daga yi wa shugaba da'a, shi da ake ce musu khawarij. Sun fa an fara samun su tun a ƙarshen zamanin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, wanda su khawarij ɗin nan an ce su ne ma suka haɗa yaƙi tsakanin Usman da Aliyu. Lokacin Usman yana shugabanci, tenwansa ta yi nisa, suka zo gidansa, suka haura ta katanga, suka kama gemunsa, suka jijjiga, suka mare shi yana karatun Alkur'ani, suka kawo masa sara da takwabi, matarsa ta kai hannu ta kare, suka sare hannu, jini ya faso akan wajen da yake karanta Alkur'ani, fasa yakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Amma saboda sharrin su sai suka turawa Muawiya leta cewa ga Aliyu ya kashe Usman. Ana ran Juma'a aka ta kuka, sai aka ɗauko makamai aka ce mu je mu ji bahasi me yasa Aliyu ya kashe abin nan. Ashe wa'incan sun ji, eh, suka ce da sun shigo gari ku shiga cikin su ku kama sara kawai. To kai kuma ka zo an kama saran ka, kai sai ka tsaya? Sai aka ce yaƙi kawai. Ana yaƙi ana kuka, in an kashe wa'yancan a haɗu a yi sallah tare, a yi masa sallan janaza, amma ana ta kuka. Sai da ɓangare ɗaya suka daga Alkur'ani aka ce kai a yi bincike me ya faru ne haka. Sai kuma suka sake zaga suka ce in an tambaya suka saka da mu ce dukanmu ne, ai ba sai su kashe mu duka ba. To su ne alkawarij, masu fita daga tsarin shugabanci. An ce kuma har yanzu in dai akwai shugabanci na addini, duk wanda suka fita suka ƙi su yi da'a sun zama kawarij. Kuma manzon Allah ya faɗi siffansu a ƙarshen tashin alƙiyama, ya ce za ka gansu ba su da shekaru da yawa, za ka gansu sun ɗage tufa, za ka gansu da cikakken gemu. Ya ce Amma kuma suna fita daga addini kamar yadda kifiya take fita daga cikin baka. Ba su da addini kwata-kwata. Manzon Allah ya yi tsoratarwa a kansu, ba su da aiki kawai su su kashe mutane kawai. A kashe mutum a wurinsu ba komai ba ne. Da haka waɗannan su ne ake ce musu alkhawarij. Isa a manhajin Ahlus sunna, ko a irin tsarin da ake tafiya ana a Najeriya, Najeriya ba gwamnatin musulunci ba ne, ba gwamnatin kiristanci ba ne, ana tafiya ne ko tsari da constitution kawai. To baya halatta ku yi wa shugabanni tawaye. Domin yanzu idan kuka yi wa shugabanni tawaye, kuka yi zanga-zanga, kuka yi mutum mutumi, kuka je kuka kona shi, sai jami'an tsaro suka zo suka kashe mutum huɗu, biyar, ko ku kona mutum mutumi, riba aka yi ko faɗuwa aka yi? Idan aka sa cewa an sa ba shiga ba fita ƙarfe kaza, an cutu. Da haka musulunci bai taɓa yadda da bore ba. Yasa aka ce, ya Rasulullah, idan shugabanni muna ba su haƙƙin mu suna zaluntar mu? Sai manzo Allah ya ce ku ci gaba da ba da haƙƙin ku, roƙi Allah na ku haƙƙin, amma kar ku yaƙe su kuma kar ku tsine musu. In ka ga masu irin wa'annan, su ne zaka ji suna cewa ba hukuma sai ta Allah. To kalimatu haqqin yuradu biha al-batil. Kaga ai da gaske ne ba hukuma sai ta Allah, amma maganar a zuciyarsu ƙarya suke yi. Wayannan su ne kawarij. Mu'tazilawa kuma mutanen Ata bin Wasil ne. Su kuma wasu irin mutane ne da aqidar su suna gabatar da hankali akan me? Akan shari'a. Kuma su suna ganin cewa yanzu duk abun da ka ga dama kai sai ka yi shi, kai ne kake nufin ka yi, ba Allah ne ya sa ka kai ba. Yanzu abun da zan yi wani abu sai in na yi ne sai Allah ya mun hukunci, amma Allah ma bai san zan yi ba. Kaga wannan ƙarya ce. Sannan su aƙidar su duk abin da ya saba da hankalinka to ka ajiye shi kawai. Su suna kaddamar da hankali akan shari'a. Jama'a, shari'a kuma ta wuce hankali. To waɗannan su ne mu'tazila, su ba wata aƙida ne, ash'ariya, maturidiyya, ga sunan aƙidu daban-daban. Duk waɗannan aƙidu ne duk da suka saba wa addinin musulunci. Allah ya tsare mu da su. Wallahu ta'ala alam.
Mana Allah ya saka da alkhairi. To insha Allah yau yanzu ƙarshen karatu ya zo kenan, sai kuma gobe a daidai irin lokacin da aka fara, Allah ya kai. Yanzu za mu kira mana Aminu Bali da zuwa, za mu kira mana Aminu Bali da zuwa.